Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Burin Zainab littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaihat Rano. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Na sha maganinnika da dama amma ban daina ba, sai dai na samu sauƙi. Domin da idan zan yi har suma nake yi da kuma su amai. Kin ga kuwa ai an samu sauƙi. Ayya, to sannu, Allah ya ƙara sauƙi. Da taimakon Fatima suka shiga bedroom. Fatima ta zarce da ita ya zuwa toilet. Ta yau baya ita kuma Zainab ta ci gaba da gyara jikinta. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Muna gargaɗin ma'abota sauraron wannan littafi da a wannan karo kada su saurari wannan littafi a kusa da yara. Idan kun gama sauraron wannan littafi, muna jiran ra'ayinku a ɓangaren tsokaci. Fatima tana fita ɗakin mami ta nufa, tana zuwa ta ɗauko Always ta nufo ɓangaren Zainab. Tana zuwa daidai lokacin Zainab ta fito daga banɗaki. "Anti, ga Always na ka miki, ki amfani da shi." "Na gode sosai Fatima," Zainab ta faɗa tana amsar Always ɗin. Tsaf Zainab ta gyara jikinta tamkar bata ciwo ɗazu ba, sai dai ta faɗa sosai. Idanuwanta sun yi zuru-zuru tamkar wadda ta yi amai da gudawa. Tana zama ta miƙe ta nufi hanyar falo. "Anti, ina zaki?" Fatima ta tambaya da mamakinta. "Zan gyara falo ne kada ran yaya Alhaji ya ɓaci." Mamaki ya kama Fatima sosai tare da tausayin Zainab. Lallai yaya Alhaji baya saurara wa Zainab. In ba haka ba, me zai sa Zainab wadda ta gama ciwo yanzu yanzu nan ta sami lafiya har ta tashi da nufin gyara wani wai falo, wai kawai don kada yaya Alhaji ya masife ta? Wani tsaki Fatima ta ja tare da yarfar da hannunta. "Dawo ki zauna, bari na kawo miki abinci ki ci, ni sai na gyara falon." Tana faɗin haka ta miƙe, bata jima ba ta kawo mata abincin. Zainab ta ci gaba da cin abinci, ita kuma Fatima ta ci gaba da gyara falon. Bata daɗe da kammalawa ba aka kira sallar magariba, don haka ta tsaya ta yi sallar magariba a nan. Bayan ta idar ta ɗan tsaya ta taya Zainab fira. Bata jima ba ta tashi ta shiga ciki, shi ma jin shigowar yaya Alhaji ne. Bayan tafiyar Fatima, Zainab kam kwanciya ta yi a kan gado tana tasbihi. A haka har bacci ya fara ɗauke ta. Shi kuwa Alhaji na shigowa ya nufi bedroom ɗinsa, yayin da ya je wanka ya sanya ƙananan kaya na shan iska. Sannan daga bisani ya fito ya zuwa falo. Har ya zuwa wannan lokaci bai ji motsinta ba. Waya yi wa mami aka kawo masa abinci ya ci ya gida. Haka kawai yau ya tsinci kansa a cikin wani yanayi da bai taɓa tunani ba. Filin yake ji yau sosai game da mace, abin da ko a mafarki bai taɓa faruwa da shi ba. Dan masifa har ji ya yi mararsa tana ƙullewa, sai juyi kawai yake yi a kan kujera. Bai ma san lokacin da ya faɗo ba, sai kawai ganinsa ya yi a ƙasa. Bacci da ya ɗauki Zainab bai daɗe ba ya sake ta. Ƙishin ruwa Zainab take ji, tana buƙatar ta sha ruwa mai sanyi. Ɗakinta kuma babu firji, don haka sai ta miƙe ta fito domin zuwa inda za ta sami ruwan da za ta sha. Kicin Zainab ta nufa domin ta ɗebo ruwan sanyi ta sha. Jikinta sanye da riga wadda kusan duk rabin ƙirjinta a waje yake. Don haka kanta tsaye ta nufo falo don ta san a wannan lokaci Alhaji ya yi bacci. Shi kan yana jinta ta buɗe ƙofa, don haka ya zuba wa gurin idanu yana ta kallo. Yana kallon Zainab ta taho, ganinta a cikin irin wannan shigar ya sanya abin da yake ji ma ya ji sai ƙaruwa yake. Yana kallonta ta zo har ta shige. Wani tsaki Alhaji ya ja tare da faɗi a cikin zuciyarsa, "Tunda an ƙaƙaba min ita, haka zan yi haƙuri da ita. Duk da ba burina ba ce, haka zan ci gaba da rage zafi da ita." Dawowa Zainab ta yi hannunta ɗauke da goran faro, har ta gota shi sai ji yana buƙatar ya yi mata kallon ƙurilla, musamman ƙirjinta yadda ya ga ya tasa. Don haka sai ƙarfin halin faɗin, "Ke, zo nan." A razane Zainab ta juyo don har ga Allah ba ta taɓa tunanin akwai mutum a falon ba. Cikin sauri Zainab ta iso ya zuwa gurinsa, jikinta yana ta rawa, ta durƙusa a gabansa. Bakinta yana karkarwa ta faɗi, "Gani." Wata uwar harara ya wurga mata fuska ɗaure tare da faɗin, "Baki iya gaisuwa ba ko? Ka yi haƙuri, wallahi ban ganka ba ne, ban san kana nan ba." "Ok, baki ganni ba ko? To sanya gwiwoyinki a ƙasa ki ɗaga hannuwanki sama ki rufe idanunki."
Ka yi haƙuri don Allah, ta faɗa muryarta tana rawa. Ina wasa da ke ne? Ta girgiza kai alamun a'a. To ki yi abin da na ce miki. Don haka Zainab tana ji tana gani dole ta bi umarnin Alhaji. A hankali ya tashi ya ƙara hasken falon sosai yanda zai ƙare mata kallo. Ai kuwa Alhaji ya sami yanda yake so domin fes yake kallonta, musamman ƙirjinta wanda kusan duk a fili suke. Har image ɗinsu yake sam ya kasa control ɗin kansa. Shi dai bai san yadda aka yi ba sai jin saukar numfashinsa ya yi a wajen. Wani irin shock suka ji ga baki ɗayansu. Zainab ƙara rufe idanuwanta ta yi, wasu hawaye suka ci gaba da fitowa daga idanuwanta. Jikin Zainab babu inda baya rawa, wannan shine karin farko da Zainab ta taɓa jin haka a tare da ita. Shi kan Alhaji shafa ta cikin wani irin salo har ya cire su gaba ɗaya domin dama bata sanya brazier ba. A hankali ya miƙar da ita, yana miƙar da ita ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Alhaji ya fara bata wani irin hot kiss. Zainab dai tana ganin ikon Allah, tsayuwar da suka yi ba jimawa ta gagare su suka zube zuwa ƙasa. Duk da haka Alhaji bai cire bakinsa daga nata ba, haka kuma hannuwansa ba su daina miƙa mata saƙo zuwa jikinta ba. A hankali yake saukar da hannuwansa har ya je kusa da mararta. Ya matsa mata marar tata, sai ta saki wani ɗan ƙaramin ƙara. Ƙaran da Zainab ta yi sai ji wani daɗi na lulluɓe shi. Nan kuwa bai san Zainab ƙaran wahala ta ba. Ƙara ƙaimi ya yi wajen isa inda yake buƙata. Ji ta yi hannuwansa na nema su wuce gona da iri. Ta riƙe hannun nasa tare da faɗin, "Don Allah ya yi Alhaji, ka yi haƙuri." Cikin rarranarriyar murya irin ta masu kuka. "Don Allah ya yi Alhaji, ka yi haƙuri," ta maimaita. Jin muryar ta ya sanya Alhaji dakatawa da abin da yake yi. Ya watsa mata wani kallo ya ce, "In yi haƙuri da me? Da abin da nake miki kike nufi ko kuma da me?" Hawaye na zuba a idanunta ta ce masa, "Eh, to baki isa ba don ni mijinki ne. Ina da dama in yi abin da duk nake so da ke a kuma duk lokacin da na so. Kuma kar ki ɗauka cewa son ki nake, a'a, kawai dai zan rage zafi ne da ke, kuma ke ma na san kina da buƙata. Idan ba don haka ba, ta yaya kika sanya wannan munafukar rigar wadda ta bayyana jikinki?" Yana magana ne yana ci gaba da abin da yake yi. Zainab ta shiru sai ruwan hawaye da ke zuba daga idanunta. Ba ta da yadda za ta yi. Tana ji Alhaji yana yi mata yadda yake so da jikinta. Ba ta da ikon hana shi. Ko da ya duba ya ga ba ta da tsarki, ƙin barin ta yi har sai da ya sama wa kansa natsuwa. "Tashi ki bani waje munafuka kawai, ji yadda kika kafe, daga gani kina jin daɗin abin da ake, amma don gulma har da cewa wai ba kya so na bari, ke daga ganin ki jaraba za ki yi." Alhaji ya ja tsaki washi a dole baya son raini. Jiki a sanyaye Zainab ta tattara kayanta ta koma falo ta saki wani irin kuka mai cin rai. Bayan wucewar Zainab, Alhaji tashi ya shige bedroom ɗinsa, kai tsaye ya shige toilet ya tsarkake jikinsa. Ransa wasai kamar wanda ya sauke wani nauyin abu daga kansa. Duk da Alhaji ya so ya ɗanɗani zumar nasa, amma sai dai wancan al'amari ya kawo masa cikas. Amma a hakan ma dai ya samu natsuwa. A haka bacci ya gaba da shi cike da mafarkin Zainab. Washe gari ya tashi ransa fes, ya yi wanka. Shiryawa ya cikin gaggawa domin yana da ganawa da wasu mutane a ofis. Ko ta kan Zainab bai bi ba, ya fita. Ita kuwa a nata ɓangaren Zainab tuni ta tashi amma ba ta son fitowa domin ba ta so su yi ido huɗu da Alhaji. Wannan dalili ne sa ta ta zamanta a ɗakin baccinta har sai da ta ji lokacin da ya fita. Miƙewa ta yi da niyyar fitowa daidai lokacin Fatima ta yi sallama. Amsawa ta yi fuskarta a saki, "Anti, ina kwana, ya ƙarfin jiki?" "Lafiya lau sista, jiki kamar ya yi sauƙi dai. Dama dai matsalar bai fara zuwa ba ne, amma da zarar ya fara zuwa shi kenan. Ina godiya fa da kulawarki." "Karki damu anti, Allah ne ya haɗa mu, Allah dai ya ƙara sauƙi. Ga abin kari na kawo miki, Ammar yana gaida ki, yau ya bi daɗi ya zuwa ofis." Ina amsawa, Allah sarki autan mami. Ammar na da hankali sosai. Fatima, don Allah ki bar ce min anti, saboda me? Haka kawai gwara ki ce min sista. Amma kalmar anti ta yi tsauri da yawa, ni dai bana so. Zainab ta yi maganar tana ɗaure fuska. "Allah ya baki haƙuri, yanda kika ce haka za a yi anti, bar fishi da ni."
Murmushi suka saki ga baki ɗayansu a tare, sai a lokacin Zainab ta fara breakfast ɗinta. Tana yi suna fira da Fatima. A haka har Zainab ta kammala breakfast ɗinta. "Bari na je na gyara wa mommy bedroom," ta faɗa tana miƙewa. "Gyara bedroom ɗin mami? Yadda ba lafiya ce da ke ba amma kike maganar gyaran bedroom?" "Eh, ai na ji sauƙi yanzu sosai kuma zan iya." "To yanzu dai na amshe ki, sai zuwa wani lokacin kuma, sai in kin sami sauƙi sosai kya ci gaba. Tun ɗazu na kammala komai," Fatima ta faɗa tana gyara kwanciya. A haka suka ci gaba da hirarsu. Tun ranar da abin nan ya haɗa Alhaji da Zainab, bata sake yarda sun sake haɗuwa da shi ba. Da ta ji motsinsa take rufe ƙofarta da makulli. Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu.